Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 6. Washe gari kin fitowa breakfast ma ta yi. Sai da mami ta zo da kanta kafin ta lallaba ta suka fito, sai da ta tabbatar ya bar gidan. Cikin hikima da wayo mami ta dinga nusar da ita akan muhimmancin mahaifiyarta, wanda gabaki ɗaya hankalinta kuma sai ya kasu gida biyu. Nasiha da anti mami ta yi mata ta shige ta sosai. Ranar wasan ɓuya ta ringa yi da ya Ahmad. Dan tana jin ya shigo gidan za ta tafi ɗaki kuma ba za ta fito ba. Tana ɗaki dama yini suka suna waya da Iman da Momi. Da ta kira ta ɗauka ce alamun fishin yaya Ahmad ya shafe ta kenan. Yau kwanan Nur 3 gidan Ahmad, Daɗi ya kira sa akan umarni ya bashi ya maida Nur gida. Tunda Ahmad ya ji haka ya tabbatar kiransa ta yi bisa ga umarnin mahaifinsa, ya shaida mata ta shirya direba ya maida ita gida. Murna kamar mai sai dai gani irin kallon da yake mata yasa ta kama kanta tare da saurin nutsuwa. 19 ta arziki mami ce mata kafin direba ya mayar da ita gida. Tun a falo take kwala kiran momi, tana fitowa ta rungume ta tana dariyar murna. Tun ranar da suka yi waya da mamanta tunanin ta yadda sa zuciyarta na son ganin ta, musamman kannanta. Suna zaune da momi a bedroom ɗin ta, fitowar ta daga banɗaki ba jimawa tana shafa mai Nur ta ce, "Momi, na Allah ina son mu yi magana." Ganin maganar serious ya sanya ta zuwa ta ce, "Ina jin ki, daughter." Sai da ta numfasa kafin ta ce, "Dama so nake dan Allah ko za ki shige min gaba wajen yi wa Daddy magana, ina son na je na ga mamana ko da na yini guda ne." Gabaki ɗaya jikin momi ya ɗauki rawa, da ke ta sai ta natsuwar ta cikin maraice ta ce, "Dama yanzu Nur kina da maman da ta wuce ni? Yau ni kike kalla ki ce mamanki? Nur, kar ki ji yadda na ji a zuciyata, na jima da mancewa ban taɓa haihuwa ba sai yau da kika tuna min. Nur, na jima da mance ba ni na haife ki ba." Kuka ne ya ci karfinta wanda ya sanya Nur rikicewa, ta je ta riko ta ce, "Don Allah momi ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi ba haka nake nufi ba, ba da mahaifiyar da ta fi ki, don Allah momi ki daina kuka. Wallahi ni yake ce halak malak, don Allah kar ki sa ni ma ne kuka, in dai maganar mama na ce na daina daga yau, ba zan sake ba." Da ƙyar ta samu momi ta yi shiru. Momi ce ta kalle ta kafin ta ce, "Baki laifi ba daughter. In dai kina son ganin mamanki ai ba wani abu ba ne, zan mishi magana in dai ya amince." Girgiza kai ce cikin sauri ta ce, "Shikenan momi, na fasa, karki mishi magana." Wai yana jiyar zuciya momi ta sauƙi ta ce, "A ki bari zan mishi magana." Kamar za ta kuka ta ce, "Don Allah momi ki bari, na fasa." Murmushi momi ta sakar mata ta lakuce mata kuma ta ce, "To shikenan, ai sai a ƙara kwantarwa momi hankali saboda kin tayar mata da hankali." Murmushi Nur ɗin ta yi ta ƙasa da kanta. Gyara tsayuwar rigar ta ta kafin ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko cingam ta watsa a biya baki. Kallon kanta ta yi a madubi ta yi murmushi, tabbas ita ɗin ta san ba ƙaramar kyakkyawa ba ce. Allah ya mata kyan da take dama da shi wajen gara maza har mata. Dan har yanzu bata ga namijin da ya isa ta tsaya da shi a sunan saurayi ba. Takalmi kawai ta zura ta fita daga falon. Daga Husna sai Laila suna game a tab. Kallon Laila ce ta ce, "Ke momi na ciki?" "Eh, tana ciki tare da bakuwa." Kusa kanta ce a ɗakin momi na sanye da kayan aiki farare, alamar malamar asibiti ce. Bata jima da dawowa daga aiki ba. Ɗayar na tsaye tana gwagwada takalma, alamun saya za ta yi. Taɓe baki ta ita bata ga mai haukan neman kuɗi irin na momi ba, ta rasa me take nema a kuɗi duk rufin asirin da Allah ya mata. Ba ta da wani aiki da ya wuce na kasuwancinta sai aikinta. Ita kanta ba ta da lokacin kanta bare na 'ya'yanta, bare kuma a kai ga miji. Tsaki ta dawa cikin ranta, hankalinta na kan waya tana chatting. Matar ta kalli momi ta ce, "Hajiya Bilki, ko yarki ce?" Murmushi kawai momi ce, don har yanzu akwai karen nan ta Fulani, ba ta iya ɗaga baki ta ce Iman yarta ce. Lura da hakan matar ta ce, "Tabarakallah, ba za a ce kin ajiye kamar wannan ba." Sai sannan Iman ta ɗago ta kalle ta ce, "Ina yini?" Da fara'a ta amsa mata. Kallon ta momi ce ta ce, "Kika min tsaya ka lafiya?" Sai da ta ɗan yatsa na fuska kafin ta ce, "Kuɗi zaki ban, amma kin san ban da cash ko?" "Ni na sani, transfer zaki mun."
Banza ce ta ƙyale ta, tana ci gaba da yi wa baƙuwarta bayanin kayanta. Wayar Momi ta janyo ta ta wa kanta ta transfer 200,000 kafin ta miƙe ta ficewar ta abinta. Ta zo za ta fita, Lela a ƙanwarta mai shekaru aƙalla 5. Na masu uku ne a wajen mamansu, ita sai Husna sai Laila autarsu, sai kuma ɗan kishiyan mamansu Khalil, su huɗu kenan. Duka suna gidan. Anti Iman, zan raka ki. Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Uwarki ce ni da zaki bi ni?" Kamar za ta kuka ta biyo ta, dan Lela akwai sanyawa, ta ce, "Ni dai sai na bi ki." A ta ƙwalla mana ta ce, "Zan miki rashin mutunci, wuce ki bani waje." Wasu na ce ta datsa ki ta ce, "Daɗin abin uwar mu ɗin da da ko daɗin abin da ya uwar mu ɗaya. Idan kin zage mu, kanki kika zaga, don ke ma uwarki ce." Zaro ido Iman ta ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ke yarinyar nan, hakkin girman da zaki kalle ni ki zage ni? Lalle na da kin fara zama budurwa, kina taƙama kina da abin da nake da shi, dole ki zage ni. Tabɗi tukunna ma yaushe kika fara girman ne? Za ki san wace ce Iman yau yau ɗin nan. Wato ƙyale kun ɗin da nake shi ya jawo reni ya shiga tsakaninmu." Kafin ta janyo wayar ta jawo suna za ta ruga ta harɗe ta tare da fara dukanta. Iya ƙarfinta take lafta mata bulalan nan. Take Laila ta ruɗe, ba ita ake duka ba amma ta ruɗe yasa ta tawo ihun da ya fi na Husna. Gana aka yi sanya Imana zuka ta ce, "Oh, burge ki dukan yake kenan. To ke ma bari ne miki mai dalili sai ki kukan da hujja." Kafin ta haɗa su duka ta ci gaba da jibga. Ihun su ne ya ƙaru wanda ya sanya baƙuwar Momi fitowa ta ce, "Subhanallahi, yan me suka miki wannan duka kamar an aiko ki?" Momi da ke fitowa rai ɓace ta je ta shiga gaban su cike da faɗan da ba a cewa tana da shi, ta ce, "Ba su zaki daka ba, ni zaki daka da na haife su don ubanki. So nawa zan hana ki dukan su ne? Ƴaƴanki ne? Ke kika min naƙudar su zaki maida su, da zaki maida min yara kamar jakai? Na rantse da Allah zan miki mummunan wulakanci akan dukan yaran da kike." Su kuwa bayan Allah duk sun yi lilis. Liƙewa suka a jikin uwar suna shashsheka kuka. Tana da fuska ta ce, "Ko yanzu suka kare min rashin dawa, wallahi sai na musu dukan da ya fi wannan. In ga abin da aka isa ya min. Kin san me aka yi min? Baki ji ba a ba ko ki zo ki fara yin magana ƴaƴanki kaza da kaza. Ni da yake daga sama na faɗo, ai dole a nuna min haihuwa. Dama ya ba ƙauna ta kike ba. Ki nuna wa duniya, ki nuna wa duniya wayewa. Ki nuna wa duniya gabaki ɗaya ba sona kike ba. To wallahi ko yanzu yarinya ce mun sai na ɓalla ta." Sakato baƙuwar Momi ta yi tana kallon ikon Allah. Ai idan ita ce ɗauke ta da mari za ta, amma sai ta ga sabanin haka. Cewa uwar ta yi, "Na ji na fi ƙaunar su kuma su ne ‘ya'yana kawai. Ki je ai sai ki nemi taki uwar, amma wallahi kyau kuskure kika sake dukar min ‘ya'ya sai kin ga abin da zan miki. Ko uban waye ko ya ɗaure miki gindi a gidan nan. Gani nan wanda na ɗaure mata, gani nan wanda na ɗaure mata a gidan nan. Bilkitin da na duso kike jifanta da mugayen kalamai. Dama ai ko baki faɗa ba mun sani ba ƙaunar ta kike ba. Ba ƙaunar ta kike ba. Idan baki so ta ba, kada Allah ya sa ki so ta. Da ki so ta din da kake so ta duk ɗaya ne tunda ina son ta." Kafin ya maida kallon shi ga Iman da ke cika tana ba ya ce, "Me aka yi miki mama na? Zo ki faɗa min gaskiya, waye ta ba min ke?" Tana wura hanci ta ce, "Daddy, ita fa babu ruwanta, tsabar tsana ce. Husna ce ta zage ni, shine kawai daga na doke ta ta fito ta hau faɗa kaza da kaza, kar na sake dukan mata 'ya'ya. Ni da yake daga sama na faɗo, ko atishawa aka yi aka haife ni a kansu." Rai ba ce Daddy ya kansu wasu ne ya ce, "Zagi, lalacewar gidan nan har ta kai a ɗaga baki a zagi mamana? Lallai yau za ku dafa a gidan nan." Kuka suna ta sa tana ƙara ɗanewa jikin Momi ta ce, "Wallahi Daddy ba zaginta ne ba, don Allah kar ka doke ni." Ganin ya tunkaro ta zai sabke ta ya sanya Momi saurin zagaya ta kare ta. Ta ce, "Wannan fa ba wanda ya wannan kuma fa babu wanda ya isa wallahi. Baka tsaya ka saurari komai ba, ka kuma hau dukan yarinya. Ke Husna cike, ke Husna, wuce ɗaki na." Akuwa nan yarinyar ta ruga da gudu ta rufe ɗakin. "Wai yaushe ma kike da lokacin yaran da har kike ikirarin kina ƙaunar su? Me kika yi musu na soyayyar wanda ban wa mama na ba? Soyayyar banza da wofi, soyayyar da ba kula da abin da kika sani. Daga aikin ki sai business ɗinki, ita kuma za mu haɗe za ta san ta zagi mama na a gidan nan."
Momi ta ce, "Na ji dai, ko me zaka ce ka ce, amma ba mai dukan mun yara tunda ba jaka ba ce." Sai da ya gama bambamin faɗansa kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Laila da take kuka Momi ta ɗauka tana rarrashinta, amma sai ma ƙara volume ɗin kukanta take yi. Tsaki ta za ta ce, "Kin san ba abin da na tsana sare sama da kuka. Yanzu kaina sai ya fara ciwo a banza. Na lallashe ki ki shiru kin ki, me kike so ne miki? Ko hawan jini kuke so na gamu da shi ne? Ko ni na da keki?" Har lokacin bata bar kuka ba. Baƙuwar Momi da ta daskare a wajen ta ce, "Kawo ta ta da ku ne, ba haka ake lallashin yaro ba." Hajiya Bulkice ta mika mata ita tana jin tsaki. Ta ce, "Shi yasa kwata-kwata ba na son shiga sabgar yaran nan gabaki ɗayansu. ‘Yan takura ne, da ina biye musu babu abin da zan tsinana. Ai Allah na gode maka da iya ukun nan aka tsaya. Duk da dai da taimakon fulanin, amma ina zan iya wahala da tension. Shi yasa nake barin su uban kowa ya yi sabgar gabansa. Ba ma sai ina gidan ba, bare su nemi wacce za su takurawa." Baƙuwar ta ce, "'Ya'ya dai amana ce a wajenmu, mu iyaye kiwo ne Allah ya bamu, kuma kowannen mu sai ya tambaye mu ya muka tafiyar da amanar da ya bamu." Ta faɗa cike da faɗa mata magana dan a ɗan abin nan da ya faru ta fahimci abubuwa da dama ba tare da Momi ta kawo komai a ranta ba. Ta ce, "Amun fa, mu je mu ci gaba da lissafin mu." Lokacin kuwa tun Iman ta fice ta hau dalleliyar mota. Ta yi wani hankali kwance mai gadi ya buɗe mata gate. Wayarta da ke ringing ta kalla, tsaki ta ganin baby ce. Sai da ta katse kafin kiran Jamsi ya shigo ya tsini ta ɗauka. Ma haɗa a hotel ɗin da muka saba haɗuwa. Tana zuwa faɗa hakan ta ci gaba da tuƙinta tana tauna cingan. Ranta duk a dagule. Taka kuma a ƙagara take da koma sukul don ba ƙaramin kewan Nur ta ba. Tuna har ma ta manta da case ɗin da ta haɗo a gida. Sai wajen ƙarfe 11 ta baro hotel ɗin. Tana zaune a cikin mota ta dafe kanta da sitiyarin mota. Ta yi nisa sosai a duniyar tunanin da ta lula. "My love, ina fatan dai lafiya?" Muryar Jamsi ce ta da ita duniyar tunanin da ta lula. Ɗagowa ta yi ta kalle ta, ta girgiza kai. Ta ce, "Lafiya, gida zan sauke ki?" "I." Jan motar ce cikin tukinta na kasada. Love, waya ta fa ta fashe. Kusan sati 2 kenan, baki ga kifa ce a hannuna ba?" Cewar Jamila tana wani narkewa. Kallon wayar da ke hannunta Iman te kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Shine baki sanar mu ko a waya ba? Na ga kina school shi yasa, love." Ta bai baki ta ce, "Ai da kin yi wa kanki. Kin ci sa'a ina da isasshen kuɗi." Shagon sai da waya ta nufa kai tsaye ta saya mata sabuwa kala kwali, ta cire kuɗin su da suka haura 150,000 ta biya mata. Jamsi sai godiya take rabka mata. Ta san ba ƙaramin kuɗin Iman take ci ba, duk da sai dai idan ita ce ta neme ta. Har murna take ta ga kiran Iman ɗin domin ta san ta warke. Tana sauke ta gidansu kai tsaye ta wuce ta yi. Mai gadi ya buɗe mata lokacin da ta shiga ɓangaren su ba kowa a falon. Hakan ya bata damar shigewa ɗakinta. Ta san dama ko ƙarfe nawa za ta kai ba mai tambayar ta ina ta je. Washe gari wajen ƙarfe 3 gajiya da zaman ɗakin ya sa ta fitowa falon don ta ci abincin rana. Zaune ta tarar da Mami tare da Sadiq, cousin brother ɗinta, ɗan yayar dadinta da tun ba yanzu ba ya nuna yana ƙaunarta. Yana ganin shigowarta ya haɗe fuska. Mami ta ce, "Ga ta nan ma ta fito da kanta." Kan kujera ta zauna tana latsa waya. "Me ya kai ki hotel jiya, Dija?" Ta tsinkayi muryarsa ba wasa. Sai da ta maimaita kalmar a ranta kafin ta ɗago ta kalle shi. Ta ce, "Hotel?" Yana haɗe fuska ya ce, "I, kin san dai na ganki." Ta bai baki ta ce, "Abin da ya kai ka shi ya kai ni." Yana zaro ido ya ce, "Oh, haka ma za ki ce, lalle rashin kunyar taki har ta kawo kaina." Kafin kai kalli Momi ya ce, "Anti Bilki, kina jin ta ko? Wallahi ido na idan yarinyar na a hotel jiya da daddare. Jiya da daddare na je gaisawa da wani abokina. Ido huɗu muka yi da yarinya na ita da wata iskar yarinya." Kallon da Momi ce ta ce, "Wai da gaske Iman, me ya kai ki hotel?" "Momi, ni ma ƙawata da muke school tare ta zo garin za ta wuce, shine ta kira muka gaisa. Aikin ji shi ma cewa yayi tare da wata ya gani. Ni ma abin da ya kai shi shi ya kai ni." Momi ta ce, "Ni fan ce. Sai dai da wani dalili, ni na san tarbiyyar da Da yara na suke da ita. Kafin ta kalli Sari ta ce, to ka ji wai ita ma wajen ƙawarta ta je. Sai duk da haushi ya ishe shi, ya san kowace irin lalacewa Iman ta yi. Idan za a saka mata zunubi 20, momi tana da 30. Dan ita ce lasisin kuma me ta ya za a ce yarinya ko mai ke daidai ne. In za ta fita ta kwana ba tare da sanin inda ta je ba, ba mai mata faɗa. In ma an tambaye ta da ta faɗi ƙarya, shikenan za su hau. Idan za ta amshi kuɗi ko nawa ne ta fitar da su, ba mai tambayar ta mai da su. Ko me za ta yi daidai ne, ba ta da mai kwabarta. Ƙarshe ma wanda ya faɗi gaskiya kansa za a dawo. Tashi ya tafi ransa a ƙwace, ya fice daga gidan. Iman tana hararar shi ta ce, munafiki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.